Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Baƙuwa kashi na huɗu. A tare suka shiga gidan da sallama, mama na cikin ɗaki ta fito tare da amsa sallamar. Fuskar ta ɗauke da mamaki ta ce, "Nuran ne?" A kunyace ya ce, "Ni ne mama." Cikin girmamawa ya gaishe ta. Ta amsa fuskar na ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ya ka baro mutanen gida?" Ya ce, "Suna nan lafiya." Bayan sun gama gaisawa ta sa Laila ta shimfiɗa mishi tabarma ta koma ɗaki. Buɗe akwatin yayi yana duba hotuna. Shi kan buɗe akwatin yayi yana duba hotunan. Grandpa na zaune daga gefe. Manan ya ɗago kai ya ce, "Grandpa, amma fa wannan wace ce nan take riƙe da ita?" Ya tambayar yana nuna mishi wani hoto da ta yi da Laila lokacin tana jaririya. Cikin jimami ya ce, "Ɗiyarta ce. Sukainat sunan kakar ta ta ce ta wurin babanta, shi yasa muke kiranta da Laila. Bata ida shekara 2 ba Safiya ta ɓata lokacin kuna zaune a Canada. Ba za ka santa ba saboda ba ku ƙasar aka haife ta. Ban sani ba ko suna da rai ko sun mutu ko kuma ɗaya ya mutu ya bar ɗaya. Allah kaɗai ya bar ma kanshi sani. Zuciyata na min zafi idan na tuna saboda ban san halin da suke ciki ba." Manan ajiye hotunan ya kama hannun kaka ya ce, "Haba kaka, don Allah ka daina ta da hankalinka. Ka ga haka fa ka tada hankalinka kwanan baya har hawan jininka ya tashi. Please ka kwantar da hankalinka. Ina ji a jikina nan ba da daɗewa ba za su dawo gare mu da izinin Allah." Ajiyar zuciya kaka ya gyaɗa mashi kai alamar to da murmushi a fuskar shi wanda bai kai zuci ba. Murmushi Momi ce a ɗaki sai Safa da Marwa take. Ita ranta idan ranta ya yi dubu to ya ɓaci. Ta matsa Alhaji Suleiman ya yi tafiyar da ya ce zai yi don kawai ta bi Nuren ƙauye. Ta ɗau ƙudurin wulaƙanta iyayen yarinyar da ya maƙale ma haka. Sai ta ci mutuncinsu yanda ba za su ƙara tunanin liƙe ma wani mai kuɗi ba. In bacin ma da shegen son kuɗi irin na ɗan ƙauye, ina ɗan birni ina ɗan ƙauye ma kamar Nuren sai na yi maganin su. Abin da take saka cikin zuciyarta kenan har Alhaji Suleiman ya da cikin mamaki take kallon shi dan yau ya da gida da wuri. Cikin hanzari ya ce mata, "Wallahi tafiyar nan ce ta kama dole yau zan tafi, shi yasa na da gida da wuri." Wani irin daɗi ta ji ya lulluɓe ta cikin irin nuna kamar eh ta damu ta ce, "Ayya, yanzu za ka tafi kenan?" Eh ya ce ya shige cikin ɗaki ya fara shiri. Karfe 11:30 na safe Alhaji Suleiman ya bar gidan yana fita ita ma ta fito cikin shirin ta taima direba magana suka wuce. Bata isa Yola ba sai wajen ƙarfe 12 na dare. Bata shiga ƙauyen ba saboda bata son Modibo ya san da zuwanta gidan wata ƙawarta ta sauka. Dama ta sanar mata za ta zo. Sai da ta gama bincike kaf kafin ta shiga ƙauyen, ba ƙaramin ɓaci ranta ya yi ba da ta ji labarin su Laila. Wai ma ɗiyar baƙuwa da ba a san asalinta ba ɗanta ke so, wai sani ma ko shegiya ce ta haifa ta gudu daga garinsu. Lallai yau Nuren zai ga ɓacin raina. Wannan tunanin a zuciyarta take har suka isa ƙofar gidan su Laila. Yau tun da ta tashi da safe take jin jikinta wani iri, duk jikinta ya yi sanyi, haka nan take jin kamar wani abu marar daɗi zai same su. Dafa ta ta ji an yi ta baya, ɗagowa ta yi ta kalle ta, murmushi ta sakar mata, wanda bai kai zuci ba, cikin sanyi da fargaba Laila ta ce, "Lafiya dai mama? Ko ba ki jin daɗi ne? Na ganki kin yi wani iri yau." Ta ƙarashe maganar cikin sanyin murya da damuwa a fuskarta. Murmushi mama ta ce, "Ba komai Laila." Ido ta tsare ta da shi tana son ta gaskata maganar maman tata saboda ta tsani duk abin da zai ɓata mata rai. Cikin basarwa mama ta ce, "Lafiya kika tsare ni da ido? Ko baki yarda da abin da na ce ba?" Ta ƙarashe maganar tana murmusawa, ita ma Laila murmushi ta saki ta rungume ta ta baya. Sai da ta tsaya ta yi ma gidan kallon wulaƙanci cikin zuciya tana cewa In ban da Nurain da ya ja min, me zai ja min da wannan, me zai yi da wannan kangon? Wani uban tsaki ta ja, ta bar mu kai ko sallama babu. Alamar da suka ji kamar an shigo ne yasa suka ɗago kai don ganin waye. Wata irin mummunar faɗuwar gaba ce ta ziyarci zuciyar mama, haka ita ma momi ta ji don ba ƙaramin tsorata ta yi da ganin su ba. Tabbas ba shakka yau kyau ne ya sa Nurain ya maƙalewa waɗannan fakiran, don ita kanta ta jinjina ma kyawunsu. Ga wani tsoro da ya mamaye zuciyarta, amma duk da haka ba za ta fasa abin da ta niyya ba. Tana cikin tunani ta ji mama na mata magana, "Sannu baiwar Allah, daga wani gida kike nema ne?" Wani mugun kallo ta watsa mata, sannan ta ce, "Laila nake nema." Cike da mamaki mama ta ce, "Lafiya dai, me ya haɗa ki da Laila kike neman ta?" Kallon uku saura kwata ta yi wa mama, sannan ta ce, "Nan dai nan ne dai gidansu ko?" Cikin sanyin murya ta ce, "Eh, ga ta nan ma." Mama ta nuna Laila wacce duk ta fi ta tsorata da matar. Momi ɗagowa ta yi, ta taso ta zo gaban Laila, ta ɗauke ta da mari har guda huɗu. Cikin gaggawa Laila ta ɗago tana kallonta domin marin ya shige ta ba wai kaɗan ba. Mamaki ne ƙunshi a fuskar mama take kallonta da wani irin ɓacin rai da ya ziyarce ta. Zuciyarta na wani irin mugun bugawa, wani irin zafi take ji a zuciyarta. Gashi ta mata wani irin nauyi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci idanunta suka kaɗa suka yi ja. A fusace ta daka momi wata iriyar tsawa wacce sai da handbag ɗinta ta faɗi ƙasa. A fusace ta ce, "Ke jahilar wace gari ce da za ki shigo min har gida ki dakar min ɗiya? To ina mai gargaɗanki, wallahi kar ki sake ki ƙara gigin bugan min ya." Duk da ta tsorata da yanayin mama, amma sai bata nuna ba. Kallon sama da ƙasa take bin mama da shi sannan ta ce, "Na zo ne in gargaɗe ki, ki ja ma ɗiyarki kunne, ta rabu da ɗana. In ba haka ba za ku haɗu da wulaƙancin da ba ku taɓa fuskantar sa ba a rayuwarku. In bacin da shegen kwaɗayinku na talaka, ina ke ina ɗana?" Wani tattausan murmushi mama ta saki, ta rinka takowa a hankali har ta iso kusa da momi cikin irin kallon ina tausayawa rayuwarki da take kallon ta, sannan ta ce, "Ko a lahira wani na cin albarkacin wani, lallai yau kin taki babbar sa'a. Da kika kasance uwa a wajen Nurain, tabbas kin ci albarkacin ɗanki, da daga yau baki ƙara ɗaukar hannu kika mari ɗan wani ba." Wani irin matsiyacin kallo mama ke binta da shi, tana murmushi sannan ta ce, "Sannu mai kuɗi, sai dai ban ga alama ba, da gani ba na gado ba ne, kin san shi mutum wanda ya gaji arziki ko ina ya shiga ana gano shi, ba kamar 'yan taka haye ba." Duk inda ran momi ya kai dubu sai da ya ɓaci, tunda take ba a taɓa wulaƙanta ta haka ba, sai wani irin wuci take kamar kububuwa. A fusace ta ce, "Oho dai, ba zan bari ɗana ya auri ɗiyar da ba a san asalinta ba. Wa ya sani ma ko shegiya ce kika haifa kika gudo daga garin naku." Kafin ta rufe baki ta ji an ɗauke ta da mari. Nuran da ke tsaye tun ɗazu sai yanzu ya samu damar yin magana, cikin ɓacin rai ya ce, "Haba mum, wannan wani irin abu ne? Za ki zo har gidansu kina zagin su." To Laila ba ita ta ce tana sona ba, ni na ce ina son ta. Wajen mama ya juya don ya bata haƙuri, yanayin da ya ganta ya tsorata shi don ya ga tsantsar ɓacin rai a fuskarta. A sanye ya kira ta, ɗago kai tai tana kallon shi cikin yanayin rashin jin daɗin abin da mom ta yi mata ta ce. Dan Allah ya ce, "Dan Allah mama ki yi haƙuri." Fuskarta ta ɗauke da murmushi ta ce, "Babu komai Nuren, ai ba kai ka yi min ba." Ta juya ga mom wacce har yanzu take dafa da kuncinta don ba ƙaramin azaba ta ji ba, don har taurari ta rinƙa gani suna zagaye mata kai, ta ce, "Ina son ki sani duk abin da za ki yi mini ki mini, amma kar ki ƙara danganta ɗiyata da shegiya. Ina iya haƙuri da komai amma ban da wannan, ki kiyaye bakinki don wallahi kika ƙara sheganta min ɗiya ban san abin da zan aikata a kanki ba. In kin gama abin da ya kawo ki, kina iya fita." Dukawa ta yi ta ɗauki handbag ɗinta ta juya a fusace ta bar gidan. Kafin Nuran ya isa ƙofar gidan har sun bar ƙofar gidan, sai dai ƙurar motar ya gani. A sanye ya dawo cikin gidan ya iske mama na ta faman lallashin Laila da take ta kuka tun ɗazu saboda ta ji marin da mom ta yi mata, kuma ba ƙaramar razana ta yi ba. Tunda take a rayuwa ba a taɓa marinta ba. Kai ita tana iya cewa tunda take ba ta taɓa jin azaba irin wannan ba, don har wani jiri ta rinƙa gani.
Kunnenta ta ko'ina sai da ya ɗauke na ɗan wani lokaci ya dawo daidai. Kuka sosai take kamar wata ƙaramar yarinya, shi kaɗai ya san yadda yake ji a zuciyar shi. Wasu zafaffen hawaye ya ji suna bin fuskar shi, da sauri ya goge don kar mama ta gani. Bai san duk abin da yake tana lura da shi ba, ba ƙaramin tausayi ya bata ba. Juyawa ta yi ta bar musu wajen saboda ba za ta iya jure ganinsa a haka ba. A hankali ya taku har inda Laila take kwance tana kuka ya zauna. Sai da aka ɗauki lokaci kafin ya kira sunanta. Ɗagowa ta yi tana kallon shi, idon tana zubar da hawaye. Hanki ya zaro aljihun shi ya miƙa mata. Sai da ta ɗan ɗauki lokaci kafin ta amsa ta goge hawayen nata. Miƙewa ya je ya ɗebo mata ruwa ya bata, ta amsa tana kallon shi. Duk ya zama wani iri, damuwa ce kwance a fuskar shi. Murmushi ta sakar mai wanda ya sa ta ji wani irin sanyi na ratsa mashi zuciya. Bai san lokacin da ya maida mata martani ba. Bayan ta sha ruwan ne ta aje kofin, dukan suka yi shiru sai da aka ɗauki lokaci sannan Nuran ya ce, "Dan Allah ki yi haƙuri abin da Momi ta miki." Cikin sanyin murya ya ce, ta ce babu komai, ya wuce. Ya ji daɗin yadda ba ta ɗauki abin da zafi ba, duk da dama ya san da wuya ta nuna ɓacin ranta. Nan dai ta lallashinta har ta ɗan wartsake suka ci gaba da hirarsu irin ta masoya. Tunda ta shiga ɗaki take ta Safa da Marwa tunda ta baro gidansu ba a taɓa ɓata mata rai kamar yau ba. Babu wanda ya taɓa aikata mata, aibata mata ya sai yau, amma ta ci darajar ɗanta. Da ta sa an mata horo mai tsanani yadda gobe an ce mata ta raina wani ba za ta yi gigin yi ba. A hankali ta furta, amma lokaci ya yi da zan bar ƙauyen nan ko don ɗiyata ta samu ingantaccen ilimi da wayewa. Ba zan ƙara bari a wulaƙanta min ɗiya ba, da wanda ya isa da wanda bai isa ba. Da wannan tunanin ta ɗauki gyalenta ta fito waje, bakin murhu ta iske su suna ta ƙiƙiniyar hura wuta, duk sun yi baɗe-baɗe da ƙasa. Sai dariyarsu suke yi kamar ba su ba juyawa ta yi ita kam ta koma ɗaki tana mai jin tausayinsu a ranta saboda ta san hukuncin da za ta yanke ba zai musu daɗi ba. Bakin gado ta samu ta zauna tana mai tuna dalilin da ya rabo ta da danginta masu ƙaunarta. Ta san sam ba ta kyauta ma iyayenta ba na barinsu da ta yi ba tare da ta sanar musu dalilinta ba. Kuma tunda ta baro su ba ta taɓa neman su ba duk da tana da labarinsu. Wani ɗan ƙaramin akwati ta ɗauko na ga ta buɗe haɓar zaninta, ta ɗauko wani ɗan ƙaramin makulli ta buɗe akwatin. Hotuna ne da wasu takardu a ciki, sai wata waya ƙirar iPhone 7 ta kunna, na ga ta lalubo wata namba ta kira cikin sanyin murya ta ce hello. Wancan ɓangaren na ji muryar namiji ya amsa cikin girmamawa tare da alamar mamaki ya ce, ranki ya daɗe, ke ce? Alhamdulillah, alhamdulillah. Kai Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar. Cikin sanyin murya ta katse shi, kana ji na? Ina son ka samo min biza ni da Laila ta Germany nan da wata 3 nake so, kuma bana buƙatar kowa ya sani. Wani nauyin numfashi ya ja sannan ya ce, ranki ya daɗe, me za ki yi a Germany kuma? Na yi zaton lokacin komawar ki gida ne, shi ya sa kika neme ni. Don Allah ranki ya daɗe ki dawo gida, mahaifinki har yanzu yana cikin damuwar rashin ki, please. Cikin yanayi na rashin jin daɗi ta ce, kar ka damu, zan kira Daddy, zan mai bayanin komai, na san zai fahimce ni, ba wani daɗewa za mu yi a can ba, shekara 5 kawai. Insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Suka yi sallama ta ajiye wayar. Kishingiɗe yake a saman resting chair, ya kulle ido kamar mai bacci, nan kuwa idon shi biyu. Wayar shi ya ji ya fara ringing, gilas ɗin shi ya ɗauka ya sa, ya ɗauki wayar yana dubawa. Baƙuwar namba ya gani, har ya maida zai aje kuma wata zuciyar ta matsa mishi da ya ɗauka ya ji wane ne, har ta kusa tsinkewa ya ɗaga ya kara a kunne. Ya ji ta ce hello Daddy. Ɗagowa ya daga kishingiɗen da yake cikin sarƙewar murya ya ce Safiya. Cikin shekar kuka ta ce Abi, mutuwar tsaye saboda kukanta ya dawo da shi daga tunanin da ya faɗa lokacin da ya ce Sofi ke ce? Da gaske ke ce, ba mafarki nake ba? Cikin sanyin murya ta ce ni ce Abi. Ya ce alhamdulillah, Allah na gode min da ka nuna min wannan rana. Cikin sautin kuka ya ce wanda ya sa ta fahimci baban nata na kuka.
Nan ta fara ba shi haƙuri cikin harshen Larabci. Murmushi ya saki wanda ita kanta sai da ta ji sautin muryar shi. Wani daɗi ta ji ya ratsa ilahirin jikinta. Nan ta fara ba shi labarin dalilin da ya sa ta bar gida, cikin harshen Larabci suke maganar. So ni kam harshen Larabci ban yi nisa a ciki ba, babu damar kawo muku rahoto don ni kam ban iya Larabci sosai ba. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.